Sau da dama, sa'ad da mutane suka tuba, suka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu, wani lokaci abin da ake hanga ko ake dubawa shine yanzu ya kare. I, gaskiya ne ya kare, an gama aikin ceton, amma da sauran tafiya. Domin sa'ad da muna nan har yanzu dai a wannan duniya, wanda hoto da na duba na wannan duniya, na dube shi kamar wani babban aji ne da aka tara mu a ciki. Mu da muka zamo ‘ya'yan Allah, ko da mun tuba muka karɓi Yesu Kristi ya zama Ubangiji da mai cetonmu, bai cire mu daga duniyan ya ware mu ya ajiye a wani gefe, ya ce, "Ku yanzu kun zamo daban da sauran mutane, domin haka ba za ku yi rayuwa a cikin duniya ba." A'a, ya bar mu mu yi rayuwa a wannan duniya. A aya ko sura ta 15, Yesu ya gane da matsaloli na waɗanda suka gaskanta da shi za su shiga ciki. Sana a sura ta 16 nan ya kawo wannan ƙarfafawa. In ka wuce sura ta 17, ya ɗauki lokaci ya yi addu'a domin waɗanda suka yi imani gare shi, waɗanda suka gaskanta da shi. Yesu ya yi wannan da dalili, domin sa'ad da muna rayuwa har yanzu dai a wannan duniya, to babu shakka akwai matsala. Domin ya ce, "Duniyan ta ƙi ni, saboda haka duniyan ma za ta ƙi ku." Wannan ya gabatar mana da ababai daban-daban na ƙalubale. So, kamar yadda na faɗi, a gani na da hoto da nake dubawa na duniya, wani babban aji ne wanda dukkanmu za mu bi ta tsakaninta, za mu bi ta ciki, wanda ya yi nasara da dukkan gwaje-gwaje da ake bayarwa a cikin aji, ya jimre da dukkan gwaje-gwaje da suke tasowa daga cikin aji, a ƙarshe akwai lada. Yawancinmu a nan, akalla ko mun kasawa, watakila mun yi primary school. Praise God. Wanda bai yi primary school ba a nan, to, ban san ko yaya ba. Amma saninmu ne cewa idan mutum ya shiga makaranta, akwai aji ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ba yadda za a yi mutum ya shiga aji biyu ba tare da an ba shi jarrabawa ba, ba tare da an gwada saninsa a aji na ɗaya kafin a kai shi aji na biyu ba. In ya kware ya ci gwadawa na aji ɗaya, za a kai shi aji biyu. Da Turanci ana cewa promotion, wato karin girma. Ban san ba ko akwai tsakaninmu waɗanda suka ɗanɗana irin abin da wasu mu muka ɗanɗana. Ban yi aji shida ba, primary 6, ban samu zarafin yin primary 6 ba. Karatuna ya tsaya primary 5. Amma me ya faru? Lokacin da muka gama gwadawa na aji biyar, za mu shiga aji na shida. Sai malamanmu suka duba suka ce, "Bari mu ɗauki biyar na farko daga aji biyar waɗanda sun ci gwadawansu na shiga aji shida mai kyau, mu haɗa su da aji shida su je su yi common entrance, mu ga ko su ma za su samu." Ina ɗaya daga cikin biyar na farko, biyar na farko ko huɗu na farko. So sai aka ɗebe mu aka haɗa mu da aji shida, mun tafi mun rubuta common entrance. Da muka rubuta common entrance, mun samu. I think biyu daga cikinmu ko uku daga cikinmu mun samu. So ba mu koma mu yi aji shida kuma ba, sai muka wuce straight zuwa makaranta na gaba. Gwadawa bai da damuwa, jarrabawa ba ta da damuwa, amma miƙa wuya zuwa ga faɗuwa a gwadawa shine damuwa. Babu ɗalibin da za a Gabatar masa da gwadawa sana ya ji daɗi. All of us fear exams. Everybody fear exams. Common exam da yake gaba shine ka applying aiki, an ce za ka zo interview, ganawa na baka. Kaga shirin da mutum don baka san tabbayo da za a maka ba. A'a, ko ka applying kana son ka yi tuƙi, an ce ka zo a yi maka test, baka san menene za a tambaye ka ba. Hello, church. Amma lokacin da mutum ya gama gwadawa, result ya fita, ya ci mai kyau, akwai bakin ciki? Na tuna lokacin da na gama nawa, ana ce da shi grade 2. Da result din ya fita, a namu lokacin grade 2 din shine in ka faɗi paper ɗaya, you are grade 2 failure. So babu certificate. Sai ka ci papers naka duka guda tara. Ba kamar secondary school wannan ka samu 5 credits za ka je university ba. A namu you must pass 9 or 8 papers fully before you are certified. Ba sa kuma bari yanzu akwai wani kati wa scratch card, za ka saya kawai ka kankara sai ka ga result naka kai da kanka. Wancan an manna a blackboard a bango, everybody will go and see. So ranar an ce mana result ya fita, muna zuwa wurin, fargaba yana buga kowa, menene zan gani, menene zan gani? In ka zo ka gani ka pass duka, sai ka koma baya da tsalle da murna. Wanda ya zo ya gani bai pass ba, sai ka gaji tsoro. Wannan duniya babban aji ne. Kowane mutum da ya gaskanta da Isa Almasihu zai fuskanci wani tsanani, wani wahala ko wani ƙalubale ɗaya a wani ɓangare wanda zai kalubalanci ban gaskiyanka, zai gwada ban gaskiyanka. Amma in ka tsaya da ƙarfi, in nasara ta tabbata a gare ka, nan ne ka zamo cikakke mai bi. So rayuwa tana cike da ƙalubale da dama: ƙalubale na zance na ruhaniya, ƙalubale na al'amura na rikici da zuciya yake haɗawa, ƙalubale na tattalin arzikin ƙasa, ƙalubale na iyali. Duka wayannan ababen suna zuwa ga waɗanda suka ba da gaskiya, suka karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsu. Yaya za mu tafiyar da rayuwarmu cikin dumbin wa'annan kalubalen? Yesu ya ce, "Ku yi farin ciki, na yi nasara da duniya, kuma za ku yi nasara da duniya." Praise the Lord. So ya gargade mu game da duka iya wahalu da za mu sha. Ya shirya zukatanmu ne domin a lokacin da muka fuskanci wani abin da yake kalubalantarmu, kada mu karaya, domin ya riga ya shirya mana zuciya. Ya yi mana alkawalin salama, ya ce ko da muna bin ciki ko mun tsananinsu ko mun wahala, duk da haka za ku kasance masu farin ciki domin kusan ina ne za ku tafi. A tsakaninmu a nan akwai jami'an tsaro waɗanda ko 'yan sanda ko sojoji waɗanda sun tafi depot, sun yi watanni, sun karɓi horaswa. Idan za ka bi ɗaiɗai tsakaninsu ka tambaye su nasu ɗanɗanawa a lokacin da ake musu wannan horaswan, ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Sun sha wahala. Kawuna marigayi ya karanta a Police College Maiduguri, ya bani labarin irin yanayin da ɗalibansu suke bi tsakani. Na gani da idanuna lokacin da ina Kaduna a Kawo Air Force Base. Mukan tafi can lokacin muna almajirai, mu je mu ɗauro itace. Ba wancan almajiri ba ba. Right. Mukan tafi mu ɗebo itace mu kawo wa iyalanmu domin a yi abinci. A Air Force Base sai muka zo muka ci karo da inda suke horar da sojoji. An yi musu kai kwalkwal. Bayan da aka yi musu kai kwalkwal, da mata da maza ba ruwansu, ke kika kawo kanki. Sai aka pinning nasu akan duwatsu, gravels. Kowa ya sa kanshi akan gravel, kai a sama. Na ce wayannan mutane ba su da tausayi. Horaswa ne. Wani ɗan kawuna Navy ya kawo hotuna na horaswa da ya samu ya nuna mini. An kai su poto-poto poto-poto da ka sani nan, sai aka tsoma kan kowa ya shiga har ƙirji. Ya ce wannan horaswa na so a kashe mutum ne. A wani wurin ya nuna min hotunan su, kai a cikin bucket cike da ruwa, kafafuwa suna sama. Amma bayan soja ya fita, ya sa wannan kaki, ya sa wannan boot, ya ɗaure, ya yi ɗamara, sai wasu mu kuma muna sha'awan da mun shiga soja. Sai wasu mu muna sha'awan ka in ka ga wannan mobile police yadda ya zangare da Da siran shi sai ka yi sha'awan kamar kai ma da ka zama mopol. Amma baka san abin da suka bi tsakani ba. Horaswa ba ta da daɗi, gwadawa ba ta da daɗi, jaraba ba ta da daɗi, a lokaci na tsanani bai da daɗi, amma bayan ta abin farin ciki ne, abin murna ne. Ya tabbatar mana da nasaran da ya yi a bisa duniya. Don haka kalubale ba lalle wani kasawa ba ne, ba lalle wani ƙi ba ne daga Allah, a'a, amma abu ne da yake shirya mu domin bangaskiyarmu ya zamo da ƙarfi sosai. In fa wani sashi ne, wani ɓangare ne da ya kamata ma mu ɗanɗana shi cikin farin ciki. A lokaci kamar haka sai mu ba da shaida, mu ɗaukaka sunan Ubangiji. Bari in zayyano mana wasu ababe kamar haka nan. Na farko, gaskiyar kalubale a rayuwa na Krista ba abu bane da za ka musunta mata, a'a, amma ka mika wuya, domin babu shakka, babu makawa, ta wani hanya zuwa wani hanya akwai inda bangaskiyanka na iya maido maka da kalubale. Don a lokacin ana bukata ka tsaya, ka bambanta kanka, ka jimre a ciki. Sana a lokaci ne bayan da ka fita daga wannan za ka zama Krista. So wani lokaci kada ka ga kamar domin na riga na zamo Krista ko kin riga kin zamo Krista cewa komai yayi shikenan, za a yi ta kwanta a babban mattress, a ci manya-manyan abinci, a zanna a babban gida, a more ababe kaza kaza, in samu motoci, a yanzu na aure, ina da a'a. Oh. Ana samun waɗanda suke Kristanci amma talakawa. Ana samun waɗanda suke cikin Kristanci amma rashin lafiya ya ƙalubalance su. Ana samu a Kristanci waɗanda suka zama bakararru. Ana samu a cikin Kristanci waɗanda zarafi na rayuwa gaba ɗaya ya musunta musu. Akwai su haka da yawa. Menene ake bukata daga gare su? Jimrewa, haƙuri. Dukan iya radadin abin da Allah ya riga ya shirya a rayuwa, dole ne mu tafi da shi hakan nan. Timotheus ta biyu Sura 3 aya ta 12 ta tabbatar mana dukkan wanda yake kiran suna na Isa Almasihu zai ɗanɗana wata tsanani ko wani wahala daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Domin haka ba abu bane da ya kamata mu ce a'a, mun yi tir da shi, a'a, ba zai zo ba. Maimakon haka bari mu shirya zukatanmu. Yesu ya tashi daga kabari, ya yi nasara da mutuwa. Ballantana wani abin da kai kake tunani kana ɗanɗanawa a rayuwa. Kalubale na zuwa tare da bishara. A lokacin da mutum ya jimre cikin tsanani da ya fuskanta, ladan shi a ƙarshe zai zamo shaida da zai ɗaukaka sunan Ubangiji a wani wuri. Shi yasa yana da kyau a bada shaida. Idan ka ɗanɗana wani al'amari, sai ka maido da shaida zuwa ga Ubangiji. Jiya ina wani gida, mun yi addu'a tare da wani game da wani kalubale da ya shiga ciki. Karshen da muka gama addu'ar mu shine mun ajiye rana a gabanmu inda za mu zo mu ba da wannan shaida, mu ɗaukaka sunan Ubangiji. So idan Ubangiji Allah ya yi wani abu a rayuwarka, a rayuwarki, kar ka bar shi shiru na, a'a, bishara ne. Gama daga cikin kalubale muna da sako da muke gabatarwa. Daga mutuwa muka samu sako na ceto, sako na rai na har abada, sako na salama cikin Ubangiji. Ta fito ne daga mutuwa, domin sa'a da ya nasara da mutuwa, yau ga muna muna farin ciki, ga muna muna murna tare. Akwai nau'o'i daban-daban ko kala-kala, fuskoki daban-daban da kalubale ke barazana da mu a kai. An ce akwai matsaloli na aure. Wani lokaci sai ka waiwaya, ba wai so ba ne saurayi ya kai isa sa'anan ya kasa yin aure. Burin kowane mutum shine ya aure, sai dai idan daman sha-sha-sha ne, in daman bai da niyyar natsuwa da kintsuwa. Amma burin kowane saurayi ya yi aure, ya samu iyalinsa, ya kafa gidan shi. Amma akwai ababe da suke kalubalanta da ya sa wasu ba za su tafiya. Na yi hira da wasu da dama, sai su ce mini, "Baba, kuɗin ne babu." Well, excuse na kuɗi ne ba na karba. Say money is not the problem that you will not marry. Money is not the problem at all. In ka samu yaren ta amince da kai, ku yi auren, ko da nawa kuke da shi, za ku girma tare. Praise God. Praise God. Akwai kalubale na aure. Ba son budurwa ba ce.
A ce ta riga ta kai shekarunta da ya kamata ta yi aure, amma tana zama har yanzu. Ba son ta ba ne, kalubale ne. Akwai barazana, ba za a rasa dabaru na shaiɗan a ciki ba. Talauci da rashin arziki, tattalin arziki a ƙasa na dushewa, al'amura na rikicewa. Bai da daɗi hakan nan. Matsaloli na rashin lafiya na ƙalubalantarmu, tsanani wanda dukkan waɗanda suka gaskanta da Isa Almasihu na fuskanta, wannan ba baƙuwar abu ba ce, ta zamo riga ne a gare mu. Hakan nan kuma jinkiri da rashin ci gaba a rayuwa, ka tashi tare da abokananka matasa, kaga wasu sun riga sun hazaƙa sun kai inda suka kai, kai kana nan a wuri ɗaya, baka riga ka kai ko ina ba. A duk lokacin da ka waiwaya, in fact, babu wani abin da ya fi cin tuwo a ƙwarya da a kwatanta ka da wani tsaranka da ya kai wani level, sai a ce dube ka kai ga kanan, ka dubi tsaranka ga inda suka kai, kai kana nan sai fitina. Wannan abin na cin tuwo a ƙwarya sosai. So wayannan duka kalubale ne wanda ‘ya'yan Allah da suka gaskanta da Isa Almasihu suna iya fuskanta a rayuwa, amma ya ce, ku yi farin ciki gama na yi nasara da duniya. Kada ku bari waɗannan su kawo ku ga kashi. Kiristanci ba gudu ba ne daga wahala, a'a, amma nasara ne cikin wahala. Da hakan nan tafiyarmu, famanmu da yaƙinmu ba muna yi domin mu yi nasara ba, a'a, an riga an ba mu nasara, mu masu nasara ne. In fact, Romawa 8:35 ya ce, ma mun wuce a ce da mu masu nasara. So duk wani abin da muke yin shi, muna yiwo shi ne daga cikin gidan nasara, amma ba wa'inda aka riga aka kashe su ba, a'a. Ma'ana, babu wani wahala, babu wani tsanani, babu wani ƙalubale da ya kamata ya cire ka daga imani, ya cire ka daga bangaskiya. Gama magabata, idan ka karanta Ibraniyawa Sura 11, yana ɗauke da shaidu na magabata cikin al'amura na bangaskiya. A wasunsu sun sadaukar da kawunansu, sun ba da ransu, sun mutu domin sun san ina ne za su. A kan su musunta bangaskiyansu, sun tsaya daram, sun ki su musunta bangaskiyansu domin sun san ina ne za su. So Kiristanci ba abin gudu ba ne domin tsanani. Gaskiya shine ka yadda ka gane cewa in ka gaskanta da Isa Almasihu, babu shakka kana iya fuskantar kalubale. Na biyu kuma, kalubale a wurin Allah wani shiri ne mai kyau zuwa ga kowane mutum. Ku tuna ɗazu da farko na faɗi cewa idan aka baka gwadawa, an baka gwadawa ne domin ka ci ka wuce gaba. Babu malamin da zai baka gwadawa na mugunta. Domin a aikin malantaka, idan kana ba da gwadawa ɗalibai na faɗuwa, za a zo a assessing ɗinka. Kai kanka malamin akwai matsala da koyarwanka. In aka gano akwai matsala da koyarwarka, abu biyu ne, ko a rage maka girma ko a canja maka course, a baka wanda za ka karanta. Malamin da yana karantar da ɗalibansa suna kuma cin gwadawansa yadda ya kamata, za a gwada shi shi ma a tabbatar lalle ko da gaske yake yi. In aka tarar cewa wannan malamin lalle yana karantarwa, ɗalibai na ci mai kyau, akan ƙara mishi girma, akan kai shi matsayi na gaba. So babu malami da zai baka gwadawa da niyan ya ga bayanka, a'a. Yana ƙoƙari ne ya shaping, ya shirya ka, ya tabbatar cewa ai lalle ka isa ka kai wannan level ɗin. Jiya muna hira da wani ɗan uwa a gida game da makaranta, sai muka taɓo wani yanayi na wani irin gwadawa da ake yi a yanzu. Wai akwai exam da ana ce da shi non-appearance. Eh? Wato ba mutum ne zai rubuta ba, kaman spirit ne zai rubuta kenan. Kai baka wuri, amma kana da result. Ba spirit ne ya rubuta maka ba. Hello, church? Ba ku ansa mini ba ai. Hello, church? Spirit dey write exam. Non-appearance. Na money dey write am. Kai.
Irin wannan gwadawan ba samun credit ɗin ba ne, amma defending credit ɗin shi ne matsala. Kaga mutum ya samu 9A, 7A, 5A, a sauran in ya kasa B, ka yi mishi turanci yana maka "I dey go, I dey come." Amma kaga paper shi na English yana da A. A daban, I dey go, I dey come daban. Ba haɗi. You see, so ba wani shortcut cikin tafiya. In ta zo ka fuskance ta. A lokacin da ka tsallaka shi da kanka, za ka zamo da fahariya, za ka zamo da farin ciki, domin bai kashe ka ba. Da hakan nan, babu dalilin da zai iya sa mu kauce. In kaga kalubale, kaga wani abu ya zo maka, akwai shiri da Allah yake da shi. Na farko, domin ya nuna ikon Allah a rayuwan wannan ko cikin wannan yanayin. An haifi wani makaho. Da aka buɗe idanunsa, aka ba shi lafiya, an tambaye su, "Menene ya faru haka?" Ya ce, "An yi haka domin a ɗaukaka sunan Allah." Manzo Bulus, babban manzo, ya yi aikin bishara tukuru fiye da manzane waɗanda ya same su a ciki. Da su Bitrus, da su Andrawus, da su waye ne a nan, manzo Bulus ya yi aiki har ya zo ya wuce su. In fada cikin littattafai 27 na Sabon Alkawali, guda 13 shi kaɗai da wasikunan da komai shi ya zayyano su, shi ya yi wa'azinsu. Ya aikata al'ajibai daban-daban. Marasa lafiya sun warke ta addu'o'insa. A'a, kun tuna garin wani tafiyarsa, maciji ya ɗebo itace zai hura wuta, maciji ya haura hannunsa, maciji ya sare shi, mutane na ganin zai mutu, bai mutu ba, haka ya kaɗe macijin nan, ya rayu lafiya. Amma ya kai wani yanayin da manzo Bulus ya yi wani rashin lafiya. Masana sun ce ya samu matsala da idanunsa. Sai ya yi addu'a, ya roki Allah, ya ce, "Ubangiji Allah, ka warkar da ni." Allah ya ce mishi, "Alheri na a rayuwanka is enough." Manzo Bulus ya mutu da wannan rashin lafiya. So in ka ga wata kalubale ta fuskance ka, ga abin da za ka yi, ka yi addu'a ka ce, "Ubangiji Allah, ka bani alheri da zan iya jurewa a cikin wannan domin in yi nasara. Ka raba ni da abin da zai sa in faɗi, amma ka bani alheri." Ya ce komai yana ƙarƙashin ikon Allah, babu abin da ke faruwa ga 'ya'yan Allah da ba da sanin 'ya'yan Allah ba. Don tabbatar da mu Krista ne, muna iya mu fuskanci kalubale. Baicin bayyana ikon Allah, muna fuskanci kalubale domin ya tabbatar da mu lalle mu Krista ne, mu 'ya'yan Allah ne. Gama kalubale yana ɗaya daga cikin badges ɗinmu da muke ratayawa, da muke ɗaukawa, domin mun san za mu bi tsakaninta, mun san za ta zo wani lokaci. So ba hanya ba ne smooth, a'a, tana da gargadanta. A lokacin da ka fuskanci wannan, then yana iya bayyana cewa lalle kai Krista ne sosai, bisa Yohana 15 aya 18 da 19. Hakan nan kuma duniya za ta ƙi mu, wannan shaida ne na cewa mu 'ya'yan Allah ne. Sa'an nan kuma muna fuskantar ƙalubale domin daidaita mu da nufin Allah. Shi shirin Allah mai kyau ne. Hanyoyi na Allah sun fi girma, sun fi sanin mutum. Shiri na Allah mai kyau ne. Na ji daɗin mawakin nan da ya ce, "Daidai ne, daidai ne wo, shirin da ka yi wo, daidai ne. Kana mun alheri, kana mun jinkai, dukkan shiri da ka yi daidai ne." Kada ka kuskura, domin wani abu ya kalubalance ka, nan da nan sai ka dawo rakiya kana ganin kamar Allah ya ƙi ka. A'a, a'a, Allah bai ƙi ka ba. Allah bai ƙi ka ba. Kai ko za ta kai cikin mutuwa ne, kada ka yi kuskure ka kauce ga bangaskiyanka. In kuka tuna shekaran da ya wuce ko early this year, na ce shaiɗan zai so ya raba ka da bangaskiyanka, sannan ya sa ka cikin yanayi, a yanayin kuma da ba za ka iya ka dawo da baya da garaje ba. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka.
Zance na uku kusa da ƙarshe kenan. Wani martani ne muka yi maida a lokacin da muka fuskanci ƙalubale? Na ɗaya ya ce, ƙoƙarin kai ba zai iya taimake ka ba, amma sai ka tsaya tare da Yesu, sai ka tsaya tare da Allah. Wasu mu a lokacin da muka fuskanci ƙalubale, maimakon mu dawo gidan addu'a, sai mu shiga neman taimako da kanmu. Zuwa mako mai zuwa, za mu taɓa wasu hanyoyi da ake tafiya na neman taimakon da ba daidai ba, da ba su kamata ba, domin a ga an kawar da kalubalen. Ƙoƙarinka ba zai iya taimake ka ba. Wai za a yi wani yaro mai ɗan shekaru kaman shekaru 7 ko 6, sai ya zo ya ga buhun siminti, sai yana ƙoƙarin zai aza wannan buhun siminti. Kai da ka zama babba, ka tsaya kana kallon yaron nan yana fama da buhun simintin nan, me za ka faɗi? Yaro nan yana da rigima, abi? Buhun siminti keji 50, shekarunka 7, ka ce za ka je ka ɗaga buhun siminti keji 50, a kan wani miracle za ka yi? Domin ba zai iya ba. Amma ba mamaki in ya nemi taimako ya ce, "Ku zo ku taimake ni a ɗaga wannan abun zuwa wuri kaza," za a iya kai masa. Ba za ka iya taimakon kanka ba idan kana cikin tsanani ko kana cikin wahala ko kana cikin wani kalubale. Babban abu guda ɗaya da zai baka nasara shine ka dubi Isa Almasihu, ka ɗaga idanunka bisa gicciye na Almasihu, ka yi addu'a ga Allah. Na ce jiya ina wani gida da muna hira da wannan ɗan uwa, ya ce mini, "Pastor, wannan rashin lafiyan a lokacin da na shiga ciki na yi tunani da yawa." Ya ce min dab ran 5 shekaran da ya gabata na binne yayana. Kuma yayana ya yi samu hatsari ne a kafansa har ya zama masa ajali na mutuwa. Exactly yana kama shekara guda ɗaya, ni ma na samu hatsari a kafana. In fact, da aka yi jinyan kafa kwana 7 na farko, an ce masa da sauki, aka rufe kafa. An koma asibitin, sai kafa ta canja kala, ta zama green, kore, kamar ganyen ciyawa. Ya ce tsoro ya kama shi. Likitocin suka ce masa, "Kat, kafa nan ya samu matsala, wani abin da ake ce da shi infection ko? Ce dole za mu yi maka aiki." Yana so ya ce ba za a aiki ba, sun ce mishi abu biyu ne zai faru, ko ka yarda mu yi maka aiki ko ya kai inda za mu yanke kafan gaba ɗaya. Sai ce tunani ya shige shi da dama. Ya ce tunanin, a'a, ko an biyo ni daga ƙauye ne, ko an yi mini wani abu ne. Amma da ya kai wani yanayi sai ya ce wa matarsa, "Kin gani, ki bar ni daga ni sai Allah." Sai ya koma ga gicciye na Allah. Ya ɗauki lokaci ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Ya koma asibiti, an samo maganinta. Da na je na gani kaina ma da labari da na ji, na yi farin ciki, domin na ga ya samu sauki daram. Praise the Lord. Ba za ka iya taimakon kanka ba a lokacin da kake cikin yanayi. Ka roki alherin Allah, ka juya zuwa gare shi, ka yi addu'a, ka roke shi, ka yi magana da shi. Gaggawa ba ta taimako, tsoro ba zai kawo wani abu ba, sai dai ya kai mu zuwa ga kuskure. Dole ne a cikin ƙalubale mu koya mu dogara ga Allah, amma ba mu dogara ga mutane ba. Mutum na iya ƙashe ka, mutum na iya maka alkawarin jabu, amma Ubangiji Allah baya gazawa. Neman mafita a cikin wannan yanayi, wani lokaci wasu za su ɗauka iya adadin abin da suka mallaka a rayuwa shine zai taimaka musu wajen nasara. Wannan ba shine ba. Arziki ba shi ba da komai. Arziki ba shine mafita cikin ji ba. Dubi yadda muke a yanzun nan fa. Amma akwai wasu da kaman sun fi mu kuɗi, babu su yanzu ko? Wai akwai wani abokin da muka yi karatu da shi wani lokaci. Rigimimmen mutum in ka gan shi, in yana tafiya kamar ma kar tsinke ya taɓa shi. Idan ya zo zai zanna, inda aka share zai sake cire handkerchief nashi ya sake share wurin kafin ya zauna. Yana tafiya kafan shi tsal, tsal, tsal.
Baya dangantaka cuɗanya da mutane barkatai, a'a, ya ware kansa domin yanayin da ya ga kansa. Yana ganin shi yana da muhimmanci fiye da kowa. Rigiman ta mana yawa a wancan dandalin lokacin da kowa dai yana kallon shi. Amma rana ɗaya Allah ya baiwa wani dalibi a tsakaninmu hikima. Sai kiraye shi ya ce, "Wai ne, zo ka raka ni zuwa kasuwa." Sai fita zai raka shi zuwa kasuwa, sai bi da shi hanyar kabarbaru. Da suka shiga tsakiya inda ga kabarbaru ne zagaye da su duka, suna tafiya. Sai ya ce, "Malam wai ne," ya ce, "za ka karanta abin da aka rubuta kan wannan kabarin?" An rubuta Major General wai ne, amma ina yake yanzu? Yana kwance. An je wuri kaza, an ce Honorable Minister a shekaru kaza kaza kaza, amma ina ne yake? Yana kwance. Aka je wani wuri, ya ce Director General na menene menene da controller, ina ne? Ina ne yake? Yana kwance. Ya nuna masa kaburbura na manya-manyan mutane, ya ce waɗanda suka fi ka da komai a rayuwa, yau ina suke? Suna kwance a cikin wannan ƙasa. Domin haka ina dalilin rigimanka? Ina dalilin fahariyarka? Watakila kai kanka ma in ka kwanta, gyara kabarinka ma ba zai kai wannan kyau ba. Za a iya tura ka a wani wurin da gobe ya karye rami, shikenan gara za su cinye. Ya ce ka duba wayannan ma an gyara su, muna ganin tarihinsu. Watakila naka kabarin ma ba za a rubuta sunanka ma a jikin ba ma balle a tuna. Daga ranan nan talikin nan ya gane cewa rayuwa ba haka take ba. Ya dawo rakiya, ya mai da hankalinsa cikin tafshi. So babu wani abin da za ka iya yi ka taimaki kanka in ba Yesu ba. Da tsakar ranan nan, sako da abin da nake gabatar mana shine dukanmu muna zanne, we are smiling, yes, amma kowa yana da ƙalubalensa. Kowa akwai abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya. Kowa akwai abin da yana zumman addu'a a kai, yana roƙon Allah, yana cewa, "Ubangiji Allah, inda ka taimake ni a abu kaza, inda ka taimake ni a abu kaza." Kana addu'o'i, a duk lokacin da aka ce addu'a da azumi, hankalinka na komawa can wurin. Allah ya ba Yesu nasara bisa mutuwa, da hakan nan yana maka alkawali cewa za ka yi nasara. Abu guda ɗaya da za ka yi shine ka ɗaga idanunka, ka dubi gicciye na Isa Almasihu, ka dubi Yesu Almasihu, ka yi magana da Yesu Almasihu, ka yi addu'a ga Yesu Almasihu, shi kuwa zai ɗauke wannan raɗaɗi da kake ɗauke da shi. Yana iya yiwuwa wannan raɗaɗin, wannan yanayin ba lallai za ta kau daga gare ka ba, amma Allah na iya nuna maka jinkan inda za ka iya jure cikin wannan yanayin har zuwa matuƙa, har zuwa ƙarshe, da ba tare da ka musunta bangaskiyanka a ciki ba. So menene gayyata na yau zuwa gare mu shine, menene naka ƙalubalen? Menene naki ƙalubalen da kana gani ya ci tuwo, ya ki ci, ya ki cinyewa? Kana nema ya kamata da ka rabu da shi. Ji, wani lokaci ma zai iya zama wani hali ne da ya dabaibaye maka. Kana ƙoƙari ka rabu da wannan halin ma ya gagara. Kalubale ne. Amma alkawalin shine tare da Yesu za ka yi nasara. Tare da Yesu za ki yi nasara. Zan baka zarafi ka yi addu'a. Zan baki zarafi ki yi addu'a. Hello church, listen to me very well. Zan baka zarafi ka yi addu'a. Zan iya maka addu'a, amma addu'anka yana da muhimmanci. Tinkaran kursi ka ta alheri yana da muhimmanci. Zuwanka ga alheri na Allah yana da muhimmanci. Domin haka zan kalubalance ka, zan baka shawara, idan kana iya ka zo ka durkusa a gaban bagadin nan. Allah ya yi alheri ga mutane daban-daban, sun ba da shaidu, ba mu san iya adadinsu ba. A nan suka durkusa, suka yi addu'a, suka roki Allah, suka zuba dukkan raɗaɗinsu bisa kursi na Allah. Allah ya yi musu alheri. Da hakan nan zan baka zarafi, zan baki zarafi a lokaci da muke addu'a, kana iya tasowa shiru, ka zo ka durkusa nan. In ka gama iya addu'anka, kana iya komawa inda kake, kina iya komawa inda kike. Alherin Ubangiji Allah kuma zai tabbata zuwa ga rayuwarka. Bari mu tashi tsaye duka mu sa'ad da za mu rera wannan waka, muna addu'a tare.
Sa'ad da muna rera wannan waƙa, zan so ka zo gaban Ubangiji Allah, ba ga mutum ba. A cikin duniya nan yanzu, ya Uba. Ka zo cikin bangaskiya ne. Just come in faith. Ka zo cikin bangaskiya cewa da gaba gadi, Yesu, ina zuwa. Ka ce ka yi wannan domina, ka sha wahalan domina, ka sha tsananin nan domina, gani nan bisa ƙarƙashin kursiyinka, ƙarƙashin gicciyenka, ina roƙonka domin ka taimake ni, domin ka taimake ni, domin ka ɗauke mun wannan nawaya, domin ka ɗauke mun wannan kalubalen, ka raba ni da wannan radadin. Ka faɗa da gaskiya daga zuciyarka, ki faɗa da gaskiya daga zuciyarka. Ka yi magana da Ubangiji Allah, ka yi kukanka ga Ubangiji Allah, ka bayyana hawayenka ga Ubangiji Allah, ka bayyana bakin cikinka ga Ubangiji Allah. Ka nuna cewa cikin bangaskiya ina zuwa, ina fuskantar kursiyinka ta alheri, ina daga idanuna zuwa ga gicciyenka. Ka ce ka yi nasara da duniya. Bari farin cikin nan ya tabbata a gare mu. Ka yi addu'a, ka yi addu'a daga zuciyarka, ki yi addu'a daga zuciyarki. Ka buɗe zuciyarka, ka gaya ma Yesu komai, ka gaya ma Yesu komai, ka gaya ma Yesu komai, ka gaya ma Yesu komai. Babu mai taimako in ba shi ba. In Yesu bai taimake ka ba, babu wanda zai taimake ka. Wasu mu mun sha wahala, mun tafi neman taimako inda babu taimako. Wasu mu mun kashe arziki, wasu mu mun ba da kuɗaɗe wa inda bai kamata ba, wasu mu mun tafi ga inda aka kara duhunta mana fuska a rayuwa. Amma Yesu yana cewa yau rana ce ta begenka. Ya mutu bisa gicciye, ya tashi yana da rai domin ya baka wannan rai, domin ya ɗauke maka wannan radadin. Ka yi addu'a cikin bangaskiya, ki yi addu'a cikin bangaskiya. Watanmu ne na nasara, watanmu ne na farin ciki a gaban Ubangiji. Ceton nan, farin cikin nan, ba za ka rabu da shi ba, ba kuma zai rabu da kai ba. Amma Allah zai maka aikin jin kai, Allah zai maka aikin rahama, da kai ma kana da rabo cikin wannan farin ciki. Yi addu'a ga Ubangiji Allah, yi magana ga Ubangiji Allah. A cikin duniya nan yanzu, ya Ubangiji,
bi da mu.
Jarabobin nan ba za su fi ƙarfinka ba. Gwajin nan ba zai fi ƙarfinka ba. Ko da yaya ne zurfin gwaji, ko da yaya ne zurfin jaraba, ba zai fi ƙarfinka ba, ba zai fi ƙarfinki ba. Za ka yi nasara, za ki yi nasara, za ka yi nasara, za ka yi nasara. Ya ce, ku yi farin ciki, gama na riga na yi nasara da duniya. Romawa Sura 8, aya ta 25 zuwa 35 ya ce, babu wani wahala, babu wani tsanani, babu wani ƙalubale da zai iya raba mu da Isa Almasihu. Thank you, Lord Jesus. Maɗaukaki da mahalicci, muna da godiya domin ka ba mu zarafi na zuwa ga kursiyinka ta alheri. Ina addu'a, ina roko domin ‘ya'yanka waɗanda suka tinkari kursiyinka ta alheri suna duban gicciyenka cikin bangaskiya. Dukansu, kowa na da iya adadin abin da ya ci masa tuwo a ƙwarya, abin da ya zama masa ƙalubale. Amma sun zuba hawaye, sun yi kuka, sun yi kira zuwa gare ka. Ya Ubangiji, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ka ansa rokon bayinka, ka ansa rokon bayinka, ka ansa rokon bayinka. Ko da menene, ko da yaya ne nawayansa, ka ɗauke musu wannan nauyin, ka ba su shaida.
Bari jama'an nan da suke durkushe ga kursika ta alheri su samu sabuwar waƙa, su tsaya ga kursika ta alheri su shaida hallelujah, su ba da shaida da zai ɗaukaka sunanka. Ba mamaki shaiɗan yana window yana kallo, yana cewa, "Bar wurin nan dai, ai zan san inda za ka bi, zan san inda za ki bi." Ka cinge su, na roƙe ka, ka ƙare su da ikon Ruhunka mai tsarki, ka ba su cikakken ƙariya. Ko da wata rayuwa ne, Ubangiji, ba za su koma ciki ba a cikin sunan Yesu, gama ka riga ka kuɓutar da su. Mun gode maka, mun gode maka, mun gode maka. Bari mu faɗi wannan tare. Ya Uba na cikin sama, ina roƙonka. Gaskiya ne, ka yi alkawari za ka ansa addu'armu. Domin ka ce idan muka zo muka roke ka, za ka gafarta mana, za ka yi mana al'ajibi. Ka yi mana al'ajibin nan. Bari mu kira sunan Yesu muna cewa, "Yesu, ka ji addu'ata. Yesu, ka ji addu'ata. Yesu, ka ji addu'ata. Yesu, ka ji addu'ata. Yesu, ka ansa rokona. Yesu, ka ansa rokona. Ina zuwa cikin kasawa. Ka ji addu'ata. Ka ji addu'ata. Ka ji addu'ata. Ka ji addu'ata." Ba cikin suna. Aya na 2 ya ce, "Ni ban isa ba ka ji ni." Aya na 2 ya ce, "Ni ban isa ba ka ji ni, domin kai ne Allah Ubana." Ya ce, "Amma cikin sunan Yesu ka ce in zo, na zo." Allah Ubana. Ina zuwa cikin sunan Yesu. Ina zuwa cikin sunan Yesu. Ina zuwa cikin sunan Yesu. Sai ka karɓi rokona, Ubangiji. Karbi rokonmu. Karbi addu'anmu. Da haka muna cewa, Yesu, ka ansa rokonmu. Yesu, Yesu, ya Yesu, ji addu'ata, ji addu'ata, ina zuwa wurin
Uba cikin sunanka.
Ubangiji, ina rokonka, ina rokonka, bari ‘ya'yanka su koma da salama, bari ‘ya'yanka su koma da shaida, bari ‘ya'yanka su koma cikin nasara. Dalilin da ya sa suka durkusa a gabanka, yau bari ya zamo ƙarshe. Yau bari ya zamo ƙarshe a cikin sunan Yesu. Ka ba su iko na tattake dukan ikon Shaiɗan. Ka cire daga zuciyarsu tunani na komawa da baya. Shakka ka kawar da shi, fargaba ka kawar da shi, tsoro ka kawar da shi. Bari alherinka shi tafi tare da su. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Praise the Lord.